Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Hamidat Qasim. An haife ni a garin Katsina. Na yi both primary, secondary and tertiary institution ɗina a garin Katsina. Inda na yi primary school a Prime Wisdom and Gifted Academy International School. Sai na yi secondary school ɗina a Global Science. Sai na yi tertiary institution ɗina a Yar'adua, inda na karanci BSc Chemistry. Yanzu haka ina service. Na ɗauko idea business ɗina daga wurin yayana. Tun muna yara haka yana yi muna gani. So yana ɗan ba mu aiki haka mu ɗan taimaka mishi. To daga nan sai na ɗan ɗauki idea fara business ɗin. Amma ban fara lokacin ba, sai daga baya haka da na girma business ɗin ya dawo na yin sarƙa saboda an ɗan daina yayin su kwana biyu. To daga nan sai na ci gaba dai. Daga nan na samu idea business ɗin. Wurin da na samu sunan brand ɗina, saboda sana'a ta abu ne wanda zaka ƙirƙira da hannunka. To kuma ina yin beads ne, shi ya sanya sai na yi creation sunan ya zama Yabidat Creation, saboda da hannu nike yi da kaina, ba wai saye nike yi ba. Gaskiya ina da ra'ayin fashion haka, saboda tun ina yarinya idan na ga abu haka yana burge ni, zan ce mama ta sai min ko wani abu, ko kuma zan tara ni kuɗi na haka sai in saya. To kamar sarƙa lokacin idan na ga yayana yana yi, ina ɗan ƙoƙari in ga na yi dan in ma kaina ma, ba wai dan a saida ba ko wani abu, dan in sanya in ga na yi kyau. To shi ya sanya sai na zaɓi wannan sana'a. Ina yin sarƙa ta beads da ɗan hannu, anklet da jigida da sauransu. Babban ƙalubalen da nake fuskanta shine kayan aikin beads. Ka san ita sana'a ce ba wai wadda akwai abun ba aje. Wani lokacin kawai zan je kasuwa ne in gani sai in ɗauka in yi. To wani za a saida mashi zai dawo ya ce min yana son irin sarƙar, amma zan je kasuwa sai a ce min abun babu shi. Kuma nan Katsina babu gaskiya kayan aikin sosai. Sai dai kamar Kano. To wani lokacin kuma ya man nisa, mutum zai ce min ƙila ranar yake son sarƙa ko kuma kwana ɗaya ban yana so. To kaga wannan gaskiya shine babban ƙalubalen da nake fuskanta. Eh, akwai plan ɗin da nake da shi wanda nake so nan gaba in yi, kamar ina so in buɗe shago haka, kuma ina son in ga ina da yara haka ƴan ƙanana haka ko manya haka wanda za su dinga taimaka min da yin sarƙoƙin. Kuma ina son in fara yin sa beads ga kaya da su jikuna haka na beads. To gaskiya shine abin da nake son yi achieving next. Wani lokacin kamar idan na gani a videos haka ta YouTube nake ɗaukowa, ko kuma wani zai turo min sample ya ce ga wanda yake so, to zan gani daga nan zan ɗauki wata idea ta wata sarƙa sai in yi. Ko kuma kawai zan je ta IG haka in duba pages haka na masu yin sarƙoƙi haka Turawa ko abu, to daga nan nake ɗauka haka sai in ɗan yi nawa na kaina. Gaskiya akwai lokacin da na yi sarƙa haka ta yi farin jini, mutane sun so ta sosai. To daga baya haka sai wasu suka ce suna so, sai na tura a kawo min kayan da zan yi aikin. To akwai wani abu haka yana da ɗan tsawo haka da ɗan kunne, to shine gaskiya ya ban wahala. An neme shi sai aka rasa. Kuma wasu yadda za ka masa bayani sai su ce su dole exact irin wannan abun shi suke so. To gaskiya shine abin da ya bani wahala cikin wannan ɗina, kuma shine ma yake cikin bani wahala. Gaskiya best moment ɗina a wannan kasuwancin shine akwai wasu waɗanda ba nan garin suke ba. To an haɗa ni da su ne sai suka sai sarƙa a wurina, kuma sun ji daɗi haka, kamar na biki ne neman su za su kai kamar 50. To kuma sun ji daɗi sosai, kuma sai su ƙara dawowa. To wannan abu yana daga cikin abubuwan da gaskiya ba zan taɓa mantawa ba, wanda ina alfahari da shi. Eh, shawarar da nake so in ba matasa waɗanda za su fara kasuwanci ko kuma waɗanda ma sun fara, gaskiya su jajirce a sana'arsu, sannan kuma su sanya haƙuri.
Sannan kuma su sanya gaskiya. Ka san idan kana da gaskiya, ko meye mutum dai wani idan ya saya zai ƙara dawowa saboda wannan abin da kai mashi. Sannan kuma su san yadda za su dinga karɓar customers ɗinsu wurin kamar fara'a ko tarairaya dai haka. To shine gaskiya shawarar da nake son ba su. Moment ɗin da yake ban dariya kuma wani lokacin in na tuno shi ina jin kamar ya je wuce abun wadda ma nemawa ta rasu. Time ɗin ne mata sarƙa, ta ce man ba ta da kuɗin delivery, da Allah in ba da wani ya kawo mata. To sai na cigiya haka, sai aka samu wadda za ta kai mata a wannan. To da ta je ta kai mata, ba ta kai mata on time ba. Ina dawowa ni kuma na saka waya na a caji, sai ta dinga kira na, ta dinga kira na. Da na dawo na ga miss call ɗinta wurin 20. Sai ta ce min ai ta ma fasa sayan sarƙa, ta min message ta fasa saye saboda gashi gashi ba a kawo mata sarƙa ba, kuma za su saka gobe. Sai na ce mata to shikenan, ta zo ta karɓi sarƙar ta. Tunda ni ba ni na je na kai mata kuɗin ba. Ita ta kawo min kuɗin sarƙa, na ce ta zo ta karɓi kuɗin ta. Sai ta fasa. To da aka kai mata sarƙa ta ji daɗi, sai muka haɗu bikin. Ta sanya sarƙa kawai tana kallon ta dinga irin guiltiness da ya kama ta. To in na tuno wannan abin gaskiya yana ban dariya, kuma message ɗin da ta yi min irin ya ban haushi gaskiya. Amma ya wuce. Sunana Hamiyat Kasim, wadda aka fi sani da Yabiyat Creation. Za ku iya samu na a page na na Instagram Yabiyat Creation da TikTok shi ma Yabiyat Creation.